In tatawallaw, in kuka juya manzo Allah baya, yastabdil qauman Ghayrakum, zai canza wa annabi wasu mutanen ba ku ba.
Gairakum.
A'a, kar ka ɗauka wai Laraba za a yebo a zuba, sai ke thumma la yakunu amsalakum, sannan mutanen da zan zuba masa ba za su zama irin ku ba.
Subhanallah.
Shine sahabbai suka tambayi sayyidina Rasulullahi, ce Imamu Ali ne ya tambaye shi, wa'annan da aka ce ba za su zama irin mu ba, kaga ba Larabawa ba, to ya Rasulullahi, su waye wa'annan mutanen? Annabi sai taba kafadar Salmanu, ya ce wa'annan, wannan ne da jama'arsa, Salman al-Farisi. Annabi ya ce law kana al-imanu inda Thurayya, da imani zai tafi ya ɓuya a tauraron Thurayya, wallahi sai sun zo da shi. To su waye mutanen Salmanu? Su ne mutanen Iran a yanzu. Kai, manzan Allah Da gaske suke mana.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ai sa ake ta nisa ta al'umma annabi a ce maka ai yan shi'a, kai baka da hankali, wai wani da zai zo kawai ya ce maka na karanto kaza ko ni na gane kaza. A'a, ya raina ma, ya hana kama yancin tunani. Wai wanda zai ma tunani saboda an bashi aiki ya taɓa ɓacu ya ce maka wa'annan yan shi'a ne, kar ka kula su, kar ka damu, kar kai kaza. Kai kuma ka kasa bincike, ga waya a hannunka a buɗe ba san baba. Insha Allah. Bukar ko ka kasa bincike, ka kasa tunani, ka kasa karatu akan wai menene ya faru. Abu me nake nufi? Ai an yi gwamnati kafin wannan a ƙasar Iran, wanda lokacin sha, gwamnatin sha su ne wa kai har sai da aka dinga cewa ma 'yar sandar Amerika a gabas tsakiya ta ce Iran, saboda tsabar tsoron Amerika take da biyayya kawai, duk abin da aka ce sai su. To shine har wasu malamai daga cikinsu kuma suka fara tasowa, irin su Ayatullahi kuma yini wancan ko suka fara wa'azi akan ya za a yi mu samu yancin mu, ya zama ba kafirai ke ba mu umarni ba, Allah ne. Shi ya tunanin su ya fara har ya zama to da sha ya gane wannan mutumin zai matsala, suka kore shi ya koma Turkey. Su ma gwamnatin Turkiya suka kore shi ko ya koma ko Jordan ne suka maki karɓar shi. Ya dinga bin ƙasashen Larabawa, fa ina ma zai shiga, ana wulakantar da shi. Shi ne zaka san cewa ai ya je ya zauna a Faransa. A Faransa suna da policy na 'yan gudun hijira, in zaka gudun hijira zaka je Faransa, to sun fi kowace ƙasa tsari da sauƙin ya za su karɓi mutane. Shine kawai suna da irin wannan. Kuma shi ma da ya je shi da aka ce a mai da shi, ba za su karɓi ɗan addini ba, ai mutane musulmi maƙiya Allah ne, maƙiya kaza, wato musulmi maƙiya al'umma ne, maƙiya mutane, ba sa son zaman lafiya. Aka kore shi. Daga baya suka ce a ya dawo, amma ya tafi wani ƙauye ya zauna. Ya je ƙauyen ya zauna. To inda ya tashi hankalin mutane lokacin Christmas, da Kirsimeti ta zo, sai aka ga ya siyo fure da kayan abinci da abubuwa dai, ya dinga bi gida-gida na Kiristoci yana basu. Sai hankalin su ya fara mamaki, dama akwai musulman da yake irin wannan. So a gurin su kawai musulmi mutum ne mai tsauri kawai, duk inda musulmi yake ba su zama lafiya, kamar yadda ake faɗi yanzu. Irin wannan tabbarin ake, mu kuma kawai sai mu zo na mu shiru, kawai kuma as-sukut ridan yadda ce, kamar yanzu yadda ake mana ne. Ko jiya na ga majalisar dokoki ta Amerika sun je sun kai wa shugaban ƙasa kundi ko akan Nigeria, cewa Nigeria da gaske ne sun bincika musulmai na kashe Kirista. Wani Kirista baka taɓa kashe ba? Kuma mu ne musulman, mu ne majority. In a ce yau musulmin Najeriya ce da kashe Kirista, Kirista ɗaya zai kwana ne? Mu ne fa 85% ba muke, su fa ba su kai 10 ba, sauran addinai kuma su raba sauran. Amma kawai saboda ana so a yaƙe mu ko yanzu ba kwanan nan an ce Amerika ta kaso jinta ba? Tsallako ne na me nace maka, kashe-kashe zai karu, bai karu ba? To zuwa suke su taimake mu kawai in suna so. Mun Allah ya riga tuna muku asiri, mu musulmai ne. Komai ba abin da addini ɓoye mana. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Duk sanda wa'ansu suka bar ƙasar suka shigo.
Sai ka ga ɗan Nijar ya tsoke wuya ya zo yana turanci, gidan uban shi zai zo yana turanci. Dan bakan mace kai dan Bahausa ka zo ka mai da kanka bature. A ta turanci talaka me zai ganewa? Cikin gona za a zo mutane turanci na mobilisation. Ku yi da Hausa yadda shugaban kasa ke gayi, ku yi da Zabarmanci yadda shugaban kasa ke yi, ku yi da Hillanci yadda shugaban kasa ke yi. Menene ake tsoro ga Kim Jong Un? Yana jin Anglais amma yaren shi yake yi. Menene ake shi ga Putin? Yana jin Anglais amma yaren shi yake yi. Menene ake shi ga ai nan ne ni shugaban kasa ke birge ni, tunda ka dibi huskar shi kaga ai aka san Bahaushe ga al'adar sarautar gargajiya ana dibin wa ya kamata ya milki, sai a dibi wa ke da huskar shanu. In ka dibi president, in ya ji daɗi baka sani, in bai ji daɗi ba baka sani. Dibi shugaban ƙasar abin ga Korea, Kim Jong Un, in ya ji daɗi ka sani, huskar haka ne take ko. Dibi shugaban ƙasar China, kullum huskar haka ne take.
Gitsin gitsin nasu.
Eh, to haka nan ne milki. Yanda kan dibi Chadi ka san mutum yana da baƙin ciki, menene baƙin cikin shi? Na son ƙasar shi. Me in ya kasance ga gida kana ce mace huɗu da yaro 36, kowa ya ƙi fahimce ma, ƙarshen gidan nan wace zai. To dole kai uban gidan ranka ya ɓaci. To shine Niger, ɗan Niger ya tsaya ya ba kan shi karatun ta natsu, in wuya in daɗi ƙasa ka ƙasar ka ce. Amma mun zo ba mu ɗauki komi ba sai muna huci, sai kwarmato, sai cin amana, sai tona da asiri, sai ba da goyon, sai kwaɗai. Mu sai da mutuncin ƙasarmu, mu sai da darajar ƙasarmu, mu sai da sirrin ƙasarmu ga maƙiyin ƙasa. A zo a ka hari, a kashe uban wani, a kashe kakan wani, a kashe matan wani, a kashe ɗan wani, kai don kwaɗan mulki ya dawo ga hannunku. Ga yamin riba da ka samu, kuma tashi za mu yi gaban Allah. Kuma Allah ya ce alkawali ne ya ɗoka da duk wanda ya zalunci sai a hiddo mahakin shi lahira. Kuma ya ce hanya guda ce za a bi a ta lahira sai a mutu, kuma kowa sai ya mutu. Alkawali ne. Allah ya ce kowace rayuwa, bai ce mutum ɗaya ba, duk rayuwa ce sai ta ɗanɗan mutuwa. To ga ya mini ƙasa ga ta nan an samu masu tausayinta, an ɗauko hanya ta yadda za a ci gaba, sai kasance mutane na nan saboda kwaɗan abun duniya ba su faɗi alheri. Yanzu zan tambayan ka, na.